Malami sai ya ce maka wai yan bid'a sun fi Ahlus sunna zikiri. Ta yaya? A ka'idar Allah wannan hayaniyar da hargowa ba zikiri sunanta ba, wasan banza sunansa. Kalma ɗaya da Allah ya yarda da ita a shekara ita yake so akan hayaniya da ihu na kwana 360. Shi yasa Allah ya ce wujuhun yawma idhin khashiya amilatun nasiba tasla naran hamiya. Amma kawai saboda rawar da suke yi ita ta ruɗe ka, saboda tumuwar da suke ita ta ruɗe ka, saboda dogayen carbunan su, saboda kyallayen da suka shimfiɗa, sai ka ce sun fi mutanen da suke kalma ɗaya ta annabi zikiri. Manzo Allah ya fita daga gidansa ya bar matarsa Juwairiya tana ta irga tsakoyi. Ya dawo ya tadda ita bayan sallah asuba, ya ce tunda na fita kina haka, ya ce to abin da na faɗa ɗaya yafi naki duka. Yace na faɗi kalma ɗaya, duk abin da kika yi ɗin nan ba za ki kamo ni ba. Na ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimatihi. Kalma ɗaya amma yafi abin da ta irga miliyoyi. To da haka irin waɗannan malamai da suke haka tare da girmamawa a gare su, wasu zaka ga Ahlus sunna ne, amma ko shakka babu a nan an samu tuntube, an samu zamiya. Ba yadda za a yi ka haɗa abin da Allah ya ce a yi da kuma wanda ‘yan adam suka kirkira wa kansu da sunan addini. Ballantana ma har ka ce wancan ya fi wancan. Wannan fa na Allah ne, wannan fa ba na Allah ba ne. Su ma fa na tanan suka soma daga bawa salatul fati falala suka ce ya fi Qur'ani. In kai wasa kai ma nan rariyar ce za ta santsin zai ɗebe ka kaza mai ka faɗa can. Da haka ya ƴan uwa mu sani cewa in abu ba Allah ne ya ce ba, kawai ba na Allah ba ne. Duk wanda ba na Allah ba ne aikin banza ne. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta.